To za su ga canji mai kyau. Amma idan ba haka za su yi ba, to za su shekara canza gwamnati ba za su ga canji ba. Allah cewa walau anna ahlul qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Albarka ta sama ta ƙasa, kaga ba wata albarka ce da wani zai iya rufe maka ita ba, ko ya toshe maka ita, ko ya danne maka ita, ko ya sace ta. Da sama da ƙasa Allah zai fito maka da arziki ta ko ina, la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim. Haka Allah ya ce. Saboda haka duk satar da za a yi ba za ka fasa ganin ta ba, duk wawurar da za a yi ba za ka fasa ganin ta ba. Amma in ya zanto mutane a ƙasa ba su zanto masu taƙawa ba, to kar su yi tunanin cewa za su ga canji na rayuwarsu ta yau da gobe. Kullum tunaninmu kenan, a yi sake zaɓe mu kifar da gwamnati mu kawo wata, saboda watakila ma samu yalwa, ma samu walwala, 'yan abubuwa da muka rasa mu samu. Amma fa mu a karan kanmu ba mu canza rayuwarmu ba, ba mu canza alaƙarmu da Allah ba. Kowa yana tunani ya zai cuci ɗan uwansa, ya zai yi zambo, ya zai yi wani abin da zai zalunci ɗan uwansa. Miji bai raga matarsa ba, mace bata ga raga mijinta ba, ɗa bai raga ubansa ba, uba bai raga ɗansa ba, maƙoci bai raga maƙocinsa ba. A kasuwancinmu ba mu zama masu tausayi, masu rahama, masu gaskiya ba. A aikin hannu ba mu zama masu gaskiya ba. Kowa ka bashi aiki tunani yadda zai kwange ki ya rage daga abin da kuka yi ittifaki, kuka yi yarjejeniya da shi, ya canza maka wani abin da shi kuka yi yarjejeniya da shi zai sa maka. Kowa tunaninsa ya zai yi cuta, kuma kowa so yake ga canji ta ina. Saboda haka babu ta yadda za a yi ka kifar da gwamnati dubu, yanayinka ba zai canza ba. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In ka ganka cikin damuwa da talauci bayan da kana cikin walwala, to ka tuhumi kanka da farko. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan dokoki ne Ubangiji ya sanya, ka'idoji ne na rayuwa, sunan ne kauniya, ba sa canzawa. Kakka ɗauka kai akan ka za a ga canji. In ma wani abu ka gani, to guguwar banza ce, nan da nan za ta zo ta wuce. Za ka iya samun mutane za su iya kama kansu cikin saɓon Allah, kuma su zo su ga cewa abubuwa sun buɗe musu, an kawo wasu abubuwa da ci gaba, to amma wannan guguwar banza ce, za ta zo ta wuce, ba za ta dawwama ba. Ƙarshe Ubangiji zai zo ya yi wa mutane wata damƙa da ba su iya kuɓuta ba. Falamma nasu ma zukkiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun. Haka Allah ya ce, yadda suka manta abin da ake masu wa'azi da shi, suka yi watsi da shi, Allah shi sai ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, amma kaga bai ce rahama ba, sai ce mun buɗe musu ƙofofin komai. Ƙofofi aka buɗe muku amma ba rahama ba. Gurin da za ku yi taƙawa nan ne za ku ga rahamar. Fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard, nan ne za ku ga rahamar, nan ne za ku ga albarka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya albarka da arziki a cikin takawa. Da takawa ne Allah yake kankare wa mutane laifukansu. Ya ayyuhal ladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum. Ce in kuka yi takawa, Allah subhanahu wataala zai sanya muku furqan, abin da ku tantance tsakanin ƙarya da gaskiya da shi, sannan kuma ya kankare muku zunubanku. Walau anna ahlal kitabi amanu wattaqaw lakaffarna anhum sayyi'atihim. Allah ce da a ce ma'abota littafi za su yi imani su yi takawa, za mu kankare musu laifukansu. Abu na goma shine Allah zai sauƙaƙe muku al'amuranku. Duk wani abin da za ku shiga mai wahala, ƙarshe za ku ga ya zo muku da sauƙi. A rayuwarka ta kai kaɗai, duk wani abu da zai tunkare ka da kake tsammanin zai wahalar da kai, inda takawa a zuciyarka sai ka ga ya zo maka cikin sauƙi, ka haye nan da nan ba tare da ka wahala ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wa man yattaqillaha, wanda duk yayi taqwa, yaj'al lahu min amrihi yusra, zai sanya masa sauƙi cikin al'amarinsa. Duk wanda yake cikin tsanani, to idan ya rungumi Allah ya kiyaye dokokinsa, sai ya ga sauƙi ya samu. Wannan alkawari ne Ubangiji yake yi, sharadi ne ya bayar, ya ce ga kuma abin da zai maka in ka cika sharadin. Wa man yattaqillaha shine sharadin, yaj'al lahu min amrihi yusra shine cika maka alkawarin da yayi na zai baka. Sannan kuma za ku samu tsaro, wannan shine abu na 11, za ku samu tsaro daga dukkan wasu maƙiyanku. Allah zai tsare ku, kaidin su ba zai yi tasiri akan ku ba. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a.
Inna Allaha bima ya'maluna muhit. Allah ce in kuka yi haƙuri kuma kuka yi taƙawa, to duk ƙulle-ƙullen makircin su ba zai cutar da ku komai ba. Allah yana sane, yana kewaye da iliminsa da abin da suke aikatawa. In ana son a samu security, a samu zaman lafiya, a samu tsaro, to ka riƙe taƙawa, a koma ga Allah subhanahu wata'ala, sannan za a samu kyakkyawan ƙarshe, husnul aqiba. A gurare daban-daban Allah yana cewa wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa. Ƙarshe mai kyau yana ga masu taƙawa, ƙarshe mai kyau yana tattare da taƙawa. Mafi ƙololuwa abin da mutum zai samu shine sakamako na lahira. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu walad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala taqilun. Allah na cewa rayuwar duniya ba komai bace face wasa da wargi, amma lalle lahira ita ce mafi alkhairi ga waɗanda suke taƙawa. Allah ce afala ta'qiluna, wai yanzu ba za ku hankalta ba? Wad darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna afala ta'qilun. Allah ce gidan lahira shi yafi alkhairi ga masu taqawa, yanzu ba ku hankalta ba? Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin wala ajrul akhirati khairul lil ladina amanu wa kanu yattaqun. Qul mata'ud dunya qalil wal akhiratu khairul liman ittaqa wala tuzlamuna fatila. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yayi alkawarin samun kyakkyawan sakamako. Sannan a ranar gobe kiyama masu taƙawan nan su ne Allah subhanahu wata'ala zai tashe su a matsayin manyan baƙinsa a ranar gobe kiyama. Yawma nahshurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Wafd shine manyan baƙi. Ce Allah zai taso masu taƙawa a ranar gobe kiyama a matsayin manyan baƙi, zai kuma tsallake su daga wutar jahannama kamar ba su shiga ba. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Za su shiga aljanna cikin sauƙi, domin tun kafin su iso ta ma za a matso musu da ita kusa da ita, kusa da su. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Sannan a cikin ta Allah ya musu tanadi na abubuwan jin daɗi masu yawa. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun udkhuluha bisalamin aminin. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun وما هم منها بمخرجين. Allah yana cewa innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wa zawwajnahum bihurin 'in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum 'adhab al-jahim fadlan min rabbik dhalika huwa al-fawz al-'azim. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im fakihina bima atahum rabbuhum wa waqahum rabbuhum 'adhab al-jahim. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun muttaki'ina 'ala sururin masfufatin wa zawwajnahum bihurin 'in. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Lokaci yayi, ba sai mun fassara waɗannan ayoyi ba, amma dai kowa daga cikin ku ya fahimci ni'imomi ne Allah yake ƙidaddigawa da ya tanadar wa masu taƙawa a ranar gobe kiyama. Allah ka samu cikin masu taƙawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.